To in Allah ya yarda za mu zo mu nuna wa duniya yanda ake wa kura rashin mutunci a jeji, da kuma yanda idan ta taho yanda za ka yi kokawa da ita, ka buga ta da ƙasa ka ɗauko ta. Sannan kuma haka baya da haka, idan bata taurare ma, akwai yanda za ka yi mata da ayar Allah da addu'a ka mai da ita tunkiya. Duk inda kake so ka yi mata za ka yi mata. Abin da yake akwai kenan. To ka ji yanda wannan kura yake.
Maza gumbar dutse. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin Maza Gumbar Dutse shiri ne da kan farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jarumai da suka yi shura ta fannoni daban-daban, ba don komai sai don nishaɗantar da ku tare da barin abin koyi. Kamar yadda aka saba, sunana Zahraddeen Manir Ja'oji, inda cikin yardar Allah zan kasance da ku cikin wannan shiri, wanda kuma kamar yadda masu kallon mu tare da sauraron mu suke bibiyar mu, mun kwashe kusan kimanin wata guda muna tare da Garba Daɗin Duniya, musamman inda ya shigo cikin wannan shiri. A karon farko kun gan mu da shi tare da wato macizai, kun gan mu da shi da mesa, wanda kuma kamar yadda muka sanar da masu kallon mu tare da sauraron mu, wannan yanayi na sabon salo na wannan gabatar da shiri shine ga wuri ga waina muke yi. Ma'ana duk wata dabba da ake bayanin ta da babu ita, to yanzu za mu ɗauko ta, ga ta ga ku, ga kuma shi kansa baƙon namu. Garba, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To cikin yardar Allah.
Ina wa jama'a fatan alkhairi, kuma ina wa jami'an gidan nan fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ina addu'ar Allah ya ji ƙan Bardan Madakin Kano, Alhaji Garba Baban Ladi Shatatima, sakamakon gudunmawa da ya ba mu a cikin wannan harkar ta shiri. To muna addu'a Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa kuma ya sa aljanna makoma ce a gare su.
To amin.
To alhamdulillah, ni ba baƙo ba ne a cikin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse, wannan dukkan mai bin mu tun kusan asali ya riga ya san mu. Duk lokacin da ake kalankuwar sallah ko wani abu a cikin Maza Gumbar Dutse, to alhamdulillah muna ɗaya daga cikin waɗanda mukan fito mu taka rawa a cikin wannan fili. Kuma alhamdulillah yau gani na shigo sakamakon ana kira na mai kame-kame, wannan na kamo abubuwa da yawa, wannan wasu na zo da su nan, wasu kuma ban zo da su nan ba, shirarsu na zo da su. To alhamdulillah yau cikin shirin nan namu gashi yau kuma mun zo da kura dabbar Wahabu. Ko da sasari sai da mutum, ko da mutum sai da gora, ko da gora sai an haɗa da wawan ƙarfi. Ba kya aihuwa a cikin ɗaki, ba kya aihuwa a dandamali sai cikin kogo, cikin kogon ma ba na sama ba sai na dutse. Muna fatan Allah ya ba mu sa'a da rabo, da kuma irin gwagwarmayar da muke yi ta kama dukkan wani shu'umi na naman jeji wanda yake da aljani a jikinsa da wanda bai da aljani ma, Allah yakan iya ba mu dama mu kama shi kuma mu zo da shi cikin dukkan abin da muke so mu yi da shi. To alhamdulillah, ina sauraron ka.
To alhamdulillah Ali Garba, na ji daɗin wannan kira da kai wa ita wannan baƙuwar tamu ta wannan mako, wato kura dabbar Wahabu da ka shigo da ita.
Yawwa.
Abinda masu kallo tare da saurare za su so su ji gwagwarmayar da aka yi wannan kura har ta zo gare ka.
To alhamdulillahi, ita wannan kura da kake gani, duk inda ka ji an ce kura, ka san ba za ka ganta a gari ba, kuma ba za ka ganta a bayan gari ba. In ka ga ta zo bayan gari to sai 12n dare, maraicen kura.
Bayan 12n dare.
12n dare, duk inda ka ji an ce 12n dare ai maraicen kura. To shine za ta zo a wannan lokaci ta ɗauki nama ta je ta kai wa 'ya'yanta. To mu kuma alhamdulillahi, mu dai akan harkar farauta da daji ba ma iya nan ƙasar ba, na shiga ƙasashe da dama na yi gwagwarmaya. Da wannan kura da kuke gani ba zubin ta Najeriya ba ce ba da kuke ganin ta a nan. Wannan kura da kuke gani kura ce wacce ta Kamaru ce, Kamarun ma kuma da kuke ganin ta ta ɓangaren tafkin Chadi, to a nan take. Idan ka duba mu farar kura ce da mu, ita kuma wannan idan kuka duba ta, in kuka duba raƙi-raƙin ta fari ne a jikinta. To kun ga yanayin jikinta. To gaskiya wannan kurar ta Kamaru ce. Inda muka same ta, mun same ta a cikin wani daji na Kamaru wanda iyaka da Mambila. Duk wanda ya san Mambila, to akwai wani daji a nan inda muka je muka same ta, muka rugurguje ta, muka kuma ɗebi 'ya'yanta a wannan guri, har ta kasance cewa 'ya'yan nata ga su muna tare da su, kuma Muna harkoki da su, har ma sukan yi mana biyayya a cikin lamari na rayuwa. To alhamdulillahi, ita dai kura da kake gani ba za ka kama ta da hannu ba, dole in za ka kama ta sai ka yi gwagwarmaya da ita. Kuma bari in fito in gaya maka, duk wanda za ka ga ya shiga ramin kura, to ka tabbatar cewa iya ɓata.
Duk wanda zai shiga ramin
Duk wanda zai shiga ramin kura, ka tabbatar cewa iya ɓata. Saboda in dai za ka ɗau ɗanta, to ka tabbatar kana ɓata. Sakamakon idan ka ce za ka harbe ta a can cikin kogon dutse, idan ka harbe ta a can ɗin ba za ta ɗauku ba, saboda gurin mutum ba zai shiga ba. To amma akwai yanayin da za ka yi, za ka tsokano ta sai ta fito. To lokacin da ta wannan fito, 'ya'yan za su biyo ta. To a wannan lokacin za ka ɓata. Idan ka ɓata, in ta zo ta yi duru-duru ta rasa ka, sannan a wannan lokacin 'ya'yan za su biyo ta. To sukan biyo ta, in harbin ta za ka yi sai ka harbe ta sai ta faɗi. A wannan lokacin sai ka iya ɗaukan ɗanta ka juya. Idan kuma har baka harbe ta ba, to za ka yi mata dabaru wannan kana binta a gefe a gindi, tana faɗawa cikin rami, kafin ɗan ya faɗa sai ka ɗauka. To kana ɗauka a wannan lokaci sai ka ɓata. Idan ka ɓata, in ta yi waige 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 ta rasa ka, daga baya sai ka nemi bushinka kai hayaƙi. Saboda yanzu dan ka ɗauki kura nan da Kaduna, in ka ɗauki ɗanta, in baka yi birgi ba ko kai hayaƙi, to za ta bi ka. In dai ta sunkuyar da kanta a ƙasa, to garanti za ta bi ka fiye da yadda baka tunani. In ta bi ka kuma gaskiya sai ta samo ka, saboda duk inda ta ɗaga hancinta sai ta jiyo warinka kuma sai ta isa. To don haka ɗaukan ɗan kura sai an shirya, kai hatta harka da ita ɗin ma sai ka shirya, in dai ba bugunta ba. Kai bugunta ma da bindiga, kakan iya buganta bindigar ta baka iska, kuma kukan iya arangama da ita ma, nan ma ka je ka buga bindigar ta ƙi tashi. To irin waɗannan yanayi akan iya samun su a cikin daji, kuma mukan iya samun su a gurare da dama. Kai ba ma iya kura ba, har wasu ƙwarin mukan iya samun su ma tsaya kan irin wannan, ka buga wutar ta ƙi tashi. Lokacin da kake son ka buge shi ba za ta tashi ba. To amma idan aka ce kana da shiri da wasu abubuwa da gwagwarmaya da abubuwan harkar rayuwa irin namu na gado wanda muke yi, to alhamdulillahi duk abin da ka saka a gaba da ƙwaro, in Allah ya yarda in ya zo, na farko ba zai ji warinka ba, na biyu kuma in ya zo ya tadda kai, hauren ma ba zai buɗa ba, na uku kuma dama in ka ga dama ma za ka ɓace masa, ba ma zai ganka ba. To alhamdulillahi mukan samun nasara a cikin irin waɗannan koguna, mukan kama 'ya'yan kura da 'ya'yan dilale da dai shauransu. Dan a yanzu haka ma muna da dilan a gida, yanayi ne na abu bai zo kan shi ba, ba a taho da shi ba. Amma in Allah ya yarda zuwa next program mai zuwa zan zo da dilan kuma in ajiye shi a wannan fili na Maza Gumbar Dutse. Kuma Zahraddeen Ja'oji, ina so ka ci gaba da gaya wa mutane in Allah ya yarda dukkan alƙawarin da muka yi a cikin gidan Maza Gumbar Dutse, in Allah ya yarda za mu cika shi. Ba mu zo don mu faɗi wani abu wanda ba shi muke a cikin daji ba, kuma ba mu zo filin Maza Gumbar Dutse ba wannan mu zo mu faɗi wani abu wannan ba za mu iya kawo shi ba ko ba za mu iya nuna shi ba. Saboda mu harkar nan a ciki harka ce ta gado a cikin mu. Tun asali na taso ma gidanmu ne na tarar ana kiwon damisa. To kaga ko yanzu da ba mu da damisa shine kuma mu Allah yake azurta mu da kuraye da shauran macizai da shauran abubuwa. A yanzun nan haka ma akwai wani maciji wannan a Nijar aka kira ni na je na kamo shi na yi gwagwarmaya da shi. Baya da haka zan fito da shi zan nuna wa mutane, in nuna kuma mutane irin gwagwarmayar da muka yi da wannan maciji har na kama shi na zo da shi. To alhamdulillahi ina kuma sauraron Zahraddeen Ja'oji.
To Musamman a cikin bayanin da ka yi, abu ne na sha'awa da ka ce kusan ita wannan kura ba ma ta ƙasar Najeriya ba ce, ta Kamaru ce. Wanda kuma gwagwarmayar da ka sha da yadda aka yi ka kama ta tare da 'ya'yanta.
Gaskiya ne.
Ita wannan ɗin ita ce ka kama da 'ya'yanta ko kuma a'a tana cikin wadda 'ya'yan da ka kama?
Eh, tana cikin irin 'ya'yan da na kama a cikin wannan kura.
'Ya'yan da aka kama.
To alhamdulillahi su 'ya'yan nasu wasu mun ba da su, akwai kuma ɗaya wanda ya kasa a ciki. To amma dai a ciki yanzu guda biyu ne sukan rayu.
Suka rage.
Kuma alhamdulillah in Allah ya yarda ba tare da wani ɓata lokaci ba, in sabuwar shekarar nan ta ƙaraso dawa ta fara faɗuwa, za mu koma cikin dawa, mu koma cikin gwagwarmaya da cikin waɗannan ƙwari wannan Allah yake ba mu nasara mukan shigo da su cikin mutane waɗanda ba su san su ba kuma su san su.
To abin da nake so a ɗan buɗe bayanin ta yadda aka yi ɗin har ka kama ta musamman a cikin jeji.
To
Saboda kamar yadda ka faɗa kusan ba abu ne na wasa ba.
To alhamdulillah shi yanda za a nuna maka cewa yanda na kama kura a cikin daji.
Ba kowane mafarauci ne yake iya
Ita kura da kake gani na fito na gaya maka, na farko zaka shiga kogon dutse. Idan ka shiga wannan kogon dutsen, na farko dai yanda aka yi muka kama wannan kura, a cikin kogon dutse muka je aka ba mu labari cewa akwai wata kura takan fitowa da 'ya'yanta. To idan tayi wannan fitowar Takan zuwa jeji ta yo ta'adi, ta ɗauko, ta je Fulani ta yo ta'adi. To mun shiga muna cikin harbi a cikin wannan daji, sai suke ba mu labarin wannan kurar. Sai na ce to shikenan, tunda haka ne. Sai suke gaya mana cewa ai kurar maharba da dama sun je sun buge ta, sun buge ta, sun kasa. Na ce to bari mu gani, za mu samu lokaci. Sai na ce amma sai suke gaya min cewa, sai nake tambayar su cewa da yaushe take yin kiwo? Sai suke gaya min cewa ai wannan kurar tana yin kiwo ne kamar daga isha haka zuwa kuma haka duku-dukun asuba, takan yi kiwo da wuri ta koma. Sai na ce to shikenan, abin da ya kamata za mu yi wannan kura, mu za mu zo kamar ƙarfe 10, kaga ta fita kiwo na dare kenan.
Ƙarfe 10 ta fita kiwo.
Yawwa. Da muka zo ƙarfe 10, abinka da naman daji, sai take jin bushi, sai take jin warin mu. Kuran nan sai ta ƙi fita. Da kuran nan ta ƙi fita har kusan asuba. To da asuba ta zo, akwai matasa da muke tare da su. Sai muka ce to wannan kurar in ta san wata bata san wata ba. Sai na ce to bari mu yi shiri kawai mu afka cikin ramin wannan rami.
Ita ramin nata.
Ita ramin nata. Da gari ya waye sai na ce to a je a to lokacin mun kwana a cikin daji, fitilun mu sun yi ƙasa. Sai na sa aka je aka ciro mana, aka siyo mana batira, aka kawo mana daga gari. Bayan an kawo mana batiran nan muka zuba, gari ya waye ya sha, sai na ce to shikenan, muka nemi igiya muka ɗaura kawai a ƙugu. Muka zo muka ɗaura fitilu, na ɗauko ƙaramar bindiga na yi ɗuri, na ɗauko babbar bindiga ita ma na yi ɗuri, to dama doguwar da ɗuri ita ma. To sai muka faɗa cikin wannan ramin kura. Akwai gurin da idan ka shiga ma
Misali, zurfin ramin zai kai kamar ya?
Eh, zurfin ramin gaskiya idan ka shiga ramin a taƙaice, zurfin ramin ya fi tudun wannan abun. Haka zaka shiga. Idan ka shiga kuma, tafiya ce wacce zaka yi tafiya, akwai gun da da jan gindi zaka shiga gurin. Saboda tafiya ce, a taƙaice zan ma misali, kaga wannan sabis ɗin, a taƙaice sai ka shiga gaba da sabis ɗinsa kana tafiya da jan gindi. Kai akwai gun da idan ka je kuma za ka ga buɗewa ya kamar ɗaki a cikin dutsen. Namun daji da birabirai da waye da mesoshi da abubuwa, kowanne akwai saƙonsa da yake bi yake shiga. To kai akwai gurin da idan ka je ma a cikin gurin ruwa zaka gani. Bayan ka daina ganin rana kenan, saboda kana shiga wannan rami ba kai ba ganin rana fa. Wannan fitilun da ka shiga da su shine yasa kan mu shiga muke yin zubi.
Su ne.
Wannan fitilun da ka shiga da su su ne zaka dinga shiga da ɗaya a kanka da wata a hannunka, sannan ka yi kukin ɗin bindigarka.
Domin ka haska.
Duk inda kake da bakin bindigarka, duk inda kake sa fitila da bakin bindigarka, duk inda kake sa da bakin bindigarka. To alhamdulillah muna shiga a wannan, mun shiga mun ja gindi mun tafi. Akwai wani baushi iya nan wanda muke tare da shi, wanda shi yake babu direction ɗin gurin saboda ba mu san gurin ba. To muka shiga muna jan gindi muna jan gindi, sai yake gaya min cewa fa mun kusa da wannan kuran. Saboda me? Yace to kaga ga gurin da suke kashi nan ma a cikin kogon, cikin ramin, saboda gurin da suke kashi ma ya kusa ɗaki amma a cikin dutsen. Saboda shi dutsen da kake ganin shi Allah ne ya mai girma, amma idan ka shiga cikin sa halittu ne a ciki da hanyoyi fiye da yadda baka tunani.
Girma.
Ga duhu ciki, ga kuma dai abubuwan da kai ka san dai ba za a ce ba za ka rasa aljani ko wani abu na ɓoye ba. Akwai gun da in ka je ma ruwa za ka gani a cikin gurin, sai dai ka tsallaka dutsen, ka tsallaka tsakiyar ruwan, sannan ka ƙara gaba ka shiga ramin. To bayan mun shiga mun ƙara karya kwana, to fitilar da muka sa ta farko sai muka gano kuran guda ɗaya. To da yawan nan ganin namu mun haska fitila kawai sai ya taso. Iya tasowa kawai sai ya taho kamar Allah ne ya aiko shi ya taho. To kawai iya wannan tahowar kawai sai na ɗana mai, ina ɗana mai sai na buge shi, sai na sa mai bindiga ɗaya. Da na sa mai bindiga cikin dutsen ya ɗau ɗumi, ya gurin cikin yayi gurin ya dinga hargitsi, ga ƙura ga waye, saboda wannan ƙarar bindigar, ga kuma na bugi wannan kuran, shi kansa yagun dutsen yake, ya cire nan ya cire nan ya daki dutse a ciki.
Ƙarar bindigar.
Sai na ce to kaga mu faɗa cikin kashin, sai muka koma cikin kashin kurar.
Su ba sa shiga cikin.
Ba sa shiga cikin kashin ta. To suka gama wannan, ya gama wannan abun, sai nace da shi sarkin ya ce eh, nace ya lafa. Yace to sai muka ƙara haskawa, sai muka ga iya ɗagawa iya dawowa iya ɗaga iya dawowa. Sai nace to bari ka gani. Sai na ɗauko ɗaya bindigar ƙaramar sai na ƙara buga shi. To jin wannan bugun ita ma sai matar ta fito. Matar tana wannan fitowar ta taso, to bindiga ta ƙare shaura ƙarama, tana ƙoƙari ta zo dab da mu ma, tana ƙoƙari tana rimi ta hawo wani a ciki, saboda muna cikin baduhu amma tana jin warin mu. Sai na ƙoƙari na zare wannan ƙaramar bindigar, to shine sai na buge ta a haɓa. Bayan na buge ta a haɓa shine sai ta koma cikin ciki ta ƙi fitowa. To muna haka muna haka, sai nace to abin da za mu yi mu samu gatari.
Muka samu gatari, muka je daidai ƙofar da suke shigowa, muka sare gefe da gefe da dutse, muka sakace sai da muka yi hanyar da muka shiga ciki. To ba wannan bugun nata da muka yi, wannan ɗan lokaci da muka yi kafin in je, saboda na riga na buge ta, na haɗa mata ƙwaƙwalwa, ta mutu a ciki. Ita ma muka jawo ta muka yi bandarta, ita ma muka jawo ta muka yi bandanta. To a ciki shine Allah ya ba mu nasara muka taho da wannan 'ya'yan kurayen guda biyu. Shine muka zo da su har ma muka shigo da su Najeriya. Kai bayan mun fito ma a gun ma'aikata ma sai da muka yi gwagwarmaya akan ba za mu shigo da wannan kuran ba.
Ba za ku shigo da su.
To sakamakon muna da ID card da komai, mu kuma mun san har ka je jeji ka fito da naman dawa, to kuma ai lissafi kuma ya ƙare, ka shigo gari a ce za a ƙwace. To alhamdulillah nan muka samu nasarar shigowa da shi Kano. Bayan mun zo da shi Kano, akwai sarakan dawa irin su Kwalli ɗan Jahun da su Nasara ɗan mutanen Jahu, akwai yaronsa Malam, shi ma muna tare da shi gashi nan. To mukan haɗuwa wannan kurar a dinga ɗan harkoki da su na irin wasussuka da wasu abubuwa. To shine yanzu haka sukan iya tafiya da wannan kurar. Wani zubin ma sai in kaman sati 2 ko 3 ban ga ma kuran ba ma ni. To sakamakon ai mu harkar farauta da ka gani ai karashiya ce. Dan ka je ka kamo naman jeji kowa zai iya kama, ai gado ba wasa ba ne. Duk wanda kaman mashin ne, abokinka iya zuwa zai ce wane ban mashin, kawai ki zaka bashi ne. To haka mu ma in dai mutum ya san aiki, iya zuwa zai ce ban kure wane, sai ka ɗauki kure ka bashi. Alhamdulillah duk inda ake zagawa akan iya zagawa da kuran nan. Kuma alhamdulillah wannan kure a guraren da muka ci star da shi ma muka abin nan da shi, don haka matso da shi fili mutane su gan shi, su ga ya jikinsa yake, su ga ya kuma me ɗan kura yake. Kaga kamar yadda na gaya ma, ruwan baƙi ne abin da yake akwai, ka gan shi yanda yake, baƙin jiki ne da shi. To yanda yake kenan. To kaga yanda kuran yake. Sannan kuma idan muka gama ba da jimawa ba, nan ma za mu fito da shi, za mu sa a cire canhunsa, sannan kuma mu nuna wa masu sauraro cewa ga yanda shi kansa haƙorin kura yake da kuma yanayin yanda yake a ciki. Sannan kuma in Allah ya yarda masu sauraro nan gaba za mu zo iya zuwa da kuran mu nuna wa mutane yanda kuran yake cin nama da kuma yanda ake gwagwarmaya da shi. Sannan kuma za mu nuna wa mutane ma yanda ake kokawa da kura, amma sai an samu lokaci wannan za mu zo da masu kiɗa da yanda za a yi ko irin wasa na sallah ko na kalankuwa. To in Allah ya yarda za mu zo mu nuna wa duniya yanda ake wa kura rashin mutunci a jeji, da kuma yanda idan ta taho yanda za ka yi kokawa da ita, ka buga ta da ƙasa ka ɗauko ta. Sannan kuma haka baya da haka idan bata taurare ma akwai yanda za ka yi mata da ayar Allah da addu'a ka mai da ita tunkiya. Duk inda kake so ka yi mata za ka yi mata. Abin da yake akwai kenan. To ka ji yanda wannan kura yake. To ka ji yanda abin nan yake. To wannan shine kuran da nake gaya maka. Shi wannan shine mun ma sa mai suna wai shi Haske. Haske kuma shine muka amfani da shi ta abubuwa da yawa. To wannan haka yake. To ka ji yanda yake. Zahraddeen kuma bayan wannan akwai wata tambaya da zaka ƙara yi mishi.
Akwai musamman wani abu da ya zo cikin zuciyata, na ga sau tari za ka ga yara in suna kamar fitsarin kwance ana yawan ɗora su a kan kura.
To ai Baka ji an ce kura uwar ƙwanƙwamai ba?
Mene ne fa'idar haka?
Kura uwar ƙwanƙwamai. To ai ko yaro ko firgita yake ko razana ko aljani ne akan yaro, ka kawo shi mu ɗora shi akan gadon bayan kuran nan, wallahi ya daina. Kai mutum ɗauko mana mai aljani yanzu da aljanin a jikinsa mu ɗora shi akai, wallahi ya sauka. To da izinin Allah idan aka yi wannan abin, to insha Allahu za a ga duk abin da ake so an samu. Wannan haka yake insha Allahu. Wannan ita ce kurar da muka yi.
Masu kallon mu, shirin Maza Gumbar Dutse yake zo muku kai tsaye daga nan Rahama Rediyo da kuma Rahama Talabishin farin cikin al'umma, inda muke tare da Garba mai kame-kame. Musamman yau a cikin tsarabar da ya zo mana da ita, ya zo mana da kura wanda kuma kun ganta. Za mu je hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allahu za mu ɗora, a dakace mu.
Rahma TV.
Guji tura labarin da ka gani a dandalin sada zumunta na zamani ko kuma ƙirƙirar labarin domin yaɗa shi a tsakanin al'umma. Da zarar ka ci karo da labari a yanar gizo, akwai tambayoyin da ya kamata ka yi a kan labarin, don akwai shafukan yaɗa labarai na bogi masu kamanceceniya da na gaskiya. Shin wace kafar yaɗa labarai ce ta fitar da labarin? Shin mutumin da ya faɗi labarin yana da alhakin fitar da labarin ko kuma akasin haka? Da zarar labarin ya gaza amsa maka dukkan waɗannan tambayoyin da kake da buƙata, yana da kyau ka rabu da labarin, ka taimaka wajen yaɗa labaran da za su haɗa kan al'umma da ci gaban ƙasa, don an tanadi hukunci ga dukkan wanda aka samu yana yaɗa labaran da ba na gaskiya ba.
Wanda hakan kan haifar da ruɗani, rura wutar rikicin ƙabilanci da na addini, wanda hakan baya haifar da komai sai dawo da hannun agogo baya. Ba da gudunmuwarka wajen samun zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasarmu Najeriya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu, shirin Maza Gumbar Dutse yake zo muku kai tsaye daga nan Rahama Talabishin, farin cikin al'umma, da kuma Rahama Rediyo mita 97.3 a zango na FM, inda muke tare da Garba mai kame-kame. A musamman yanda kuka ji mu a zango na farko, yanda ya bamu labarin irin gwagwarmayar da ya sha, musamman gurin kama wannan kura da masu kallo tare da saurare suka ji. A kai tsaye, kamar yadda muka sanar da ku, kusan shirin namu na ga wuri ga waina ne. Duk wata dabba da kusan ake bada labarin ta, cikin yardar Allah, musamman shi tunda Allah ya hore masa yana ɗaya daga cikin mafarauta wanda suka yi shura gurin kame-kamen irin waɗannan dabbobi. Kai tsaye zai ke zo mana da su domin kuma masu kallo su gani, al'ummar gari su gani, da kuma yadda ya sha gwagwarmaya a kanta. Ina ganin za mu tafi kai tsaye musamman mu ga ɗaya daga cikin musamman yadda take haƙwaranta, bakinta, me yasa ma tun farko ake sa mata wannan takunkumi kafin mu buɗe ta?
To alhamdulillahi, ita ka san kura tana da miyau, sannan kuma bayan haka tana da arwa. Meye arwa? Yanzu haka in aka sunce bakinta a nan gurin, kowa sai ya nutsu.
In aka kunce bakinta?
Wallahi kowa sai ya nutsu, saboda rufe bakinta ai rufin asiri ne. Saboda ita kallon bakinta ma, mai gida, ba kyau, Malam Jawaru.
Bakin nata.
Ba kyau, ballantana ta taho ma a dawa tsirara. To don haka in an jima kuna tare da mu, ko in ce yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu duba mu gani, za mu cire bakin kuran nan,
Ƙyale ta zuwa anjima.
Sannan kuma
Ka barta zuwa anjima.
Sannan kuma za mu buɗe haƙwaran, zan ƙirga muku haƙwaranta ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya gani, ya ga kuma yanda ake yi mata insha Allahu. Kuma next za mu zo da wasussuka kala-kala wanda za a ga yanda muke kurar da kuma dukkan wasu sauran abubuwa na naman daji insha Allah.
To musamman kana maganar ita arwarta, tun ma kafin a buɗe ta mutane suna kallon bakinta da irin arwarta, ya arwarta take?
Ita arwarta abu ne duk wanda ya san abu mai kyau ya sani, kuma wanda ya san abu mara kyau ya sani. Da kana ganin kura ka san za ta ci mutum.
Ƙwarai da gaske.
Daga an buɗe bakin kowa zai san cewa wannan fa lissafi ya ƙare. To don haka in Allah ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba, tunda lokaci iya hararen mu kuma ga yanayi, in Allah ya yarda yanzu za mu sunce bakinta, kuma in Allah da malam zai buɗe bakinta a nan, zan ƙirga kura, zan ƙirga haƙwaranta ɗaya bayan ɗaya, wannan duniya za ta gani. Kuma haka al'ummar mu ta jihar Kano da kuma wannan shugabanni na gidan Rahama Rediyo da wannan, insha Allahu za mu ga duk abin da ya kamata a yi za a yi insha Allahu.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kalla, za mu dawo musamman mu bawa Garba fagen, ba don komai ba don mu ga bakin nata kamar yadda yayi magana, wanda kuma idan aka ga bakin nata masu kallon mu za su ilmantu da wasu abubuwa da yawa. Za mu je mu ƙara komawa hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Rahma TV.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci, wanda kuma kamar yadda muka faɗa, yanzu za mu ba da fagen musamman ga shi Garba domin ya ilmantar da mu. Mutane da dama suna son su ga ya bakin ma kura yake, domin yawanci kullum ana ganin ta da takunkumi, ba a san ma dalilin da yasa ake sa mata takunkumi ba. Kamar yadda yayi magana, bakin nata ma kaɗai ka gani shi ma wani ilimi ne, bare kuma har ka ga haƙwaranta da kuma yadda take iya samun ƙashi ko mutum ta karairaya shi. Za mu je gurinsa domin nuna mana wannan ɗabi'u nata, musamman kan abin da ya danganci bakinta. Garba, ga shi mun dawo gurinka.
To alhamdulillahi, yanzu haka gashi za mu sunce kuran nan, za kuma mu nuna. To alhamdulillah, yanzu gashi nan za mu sunce bakin wannan kura, kuma za mu nuna kura bakinta da kuma yanayin yanda take in Allah ya so ya yarda.
Masu kallon mu,
Yanzu haka masu kallon mu suna ganin yanda za a cire wannan baki. Kamar yanda na yi magana, kowa dai ya ga yanda bakin kura yake da takunkumi.
yana buɗe bakin nata.
To kuma Alhamdulillah, in aka cire kowa zai san ba kyau. Da Allah da Annabi ka gani.
Zaka ga Kalli bakin nata yanda yake.
Da Allah kowa ya ga bakin kura.
Yanda bakin kura yake, ka ga wani abu ne na daban, kun ga yanda bakin kura yake.
Da Allah da Annabi, ka ga yanda bakin kura yake? To da Allah wannan shine fiƙar kura. Kowa ya gani?
Ga yanayin haƙwaran nata nan yana bayani a kansu.
Yawwa, wannan ita ce doguwa, wannan ita ce su ne na sama, wannan kuma su ne diga-digin kurar. Ka ga yanda yake? Ka ga kuma yanda wannan na sama yake, ka gan shi? To ka wannan shine miyagun kura, ka ga yanda bakin ta yake?
To yanda yayi maganar waɗancan na bayan su ne kusan babban illar tasu.
Kalli yanda kalli yanda wannan abun nan ɗin yake, kalli yanda wani yawu yawu da miyagu yake, ka ga yanda yawun kura yake, da Allah kalli, ka ga yanda dafin kura yake. Sannan kuma idan ka duba haƙwaranta, ka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, iya diga-diganta guda biyar ne.
Ga su nan guda biyar ne haƙwaran nata.
Yawwa, kowa iya gani. Sannan kuma idan ka duba fiƙoƙinta guda huɗu ne sama da ƙasa. To ka duba yanzu duk wanda ya ga wannan bakin ya san cewa ai ba baki ne wannan zai ci wani ƙaramin abu ba.
Fiƙoƙi kuma guda huɗu sama da ƙasa.
Kuma duk abin da aka ce kura, ka duba ka ga ba ma wani abu a bakin, kalli yanda bakin yake, kumfa yake, komai. Yanzu hakan aka zo aka ce ka zo ka ɗebo yawunta da wani abu nata, in ka zo to in Allah wannan yanzu cikin sakan ɗaya ta cire wa mutum ɗan yatsansa. Kowa ya duba ya gani.
Ko inji ba zai
Ko inji ba zai gaya mata yanke wannan ɗan yatsan ba.
To kuna ji masu kallon mu da saurare.
Dan yanzu yanzun nan wannan da kake gani, kana ganin bakinta, to wannan wani abu ne wannan Allah ya ba mu iko kuma ya nuna mana wannan, ya gadar da mu a cikin wannan lamari na harkar wannan rayuwa. Idan ka duba kuma waɗannan, ga wasu ƙanana nan, ka gan su nan, wannan aka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, su kuma guda shida ne. Idan ka duba wannan kuma na sama, mai sauraro idan iya kallon mu, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, kaga shi ma guda shida ne. To haka take sarƙe su, takan iya kama abu kuma ta mai wulaƙanci, ta mai dukkan irin abin da take so a ciki.
Guda shida ne sama da ƙasa.
To kana ganin bakin kura ka san cewa ba baki ne wannan zai ba wa duniya wani abu ba. Yanzu misali kamar yanzu, da Allah da Annabi ina buƙatar a bani wannan ɗan jinjirin yaron. Ba wani abu, ki ba mu, ki tawakkali da Allah, ki ba mu, da Allah ki ba mu, ki ba mu mana, da Allah ku ba mu. Yawwa, kada ki samu damuwa, ki tawakkali da Allah. To ki tawakkali da Allah, ki gani yanzu kamar yadda ake bawa kura nama, to mu kuma gashi mun yi tawakkali za mu bata kan ɗan jinjiri, kuma zan bata in Allah da za a gani, kuma haka za ta bar shi. Kowa iya gani? To haka za ta shanshana shi ta bar shi. Kowa iya gani? Kowa iya gani? To haka tana shanshana shi tana barin shi.
To kuna gani, kuna gani, kuna gani yanda aka gwada aka gwada Ta gani, amma ba abin da za ta yi masa, gashi ta ma buɗe bakin amma ba abin da za ta yi masa, kawai kallon sa take.
In Allah da haka za ta yi, babu wani abu da ta isa ta yi masa. Ka gani? Ka gani ko? Ka gani ko ba abin da za ta yi masa. Tana kallon sa. To da izinin Allah babu wani abu da ta yi masa. To yanzu haka, dan haka za ki gani za a ajiye shi a gabanta, kuma zan ba ta lokaci. Kowa iya gani ko?
Gashi nan kun ga an kwatanta an gani saboda ga kura ga yaro wanda an san cewa ɗabi'ar kura.
Kowa iya gani, ga kura, ga yaro, ga jariri. Don haka mu a harkar mu ta daji za mu kwatanta kuma za mu nuna mutum abin da baya tunani, saboda shi gado ba wasa ba ne. Duk wanda ya sani, idan ka sani ka je ƙaramar hukumar Gabasawa Local Government, Daɗin Duniya, to duk inda kace Abubakar mai kame kame Daɗin Duniya, ba wanda bai san mu ba a cikin Gabasawa Local Government. Sannan yawwa, sannan shi ne don haka kowa iya gani, ga jinjiri, ga yaro, ga kura. Don haka yanzu zan mai da wannan yaro ga uwarsa, sannan kuma zan tura kan wannan yaro a cikin bakin wannan kura. Kowa iya gani? Kowa iya gani? Zan tura kan wannan yaro a cikin bakin wannan kura. A'a, dan Allah ba abin da zai faru ranki da kin gani ko? To babu wani abu da zai faru insha Allah.
To kun ga kun ga musamman an nuna gashi nan.
Dan wannan yaron ne dumu dumu da yawun kura da bakinta. Insha Allah babu wani abu. Wannan shine wannan aka sani. To in Allah ya yarda wannan muna da yaƙinin nan gaba za mu nuna wa mutane abubuwa wannan dukkan wani abu na dafi ko na poison ko wani abu, don Allah da in dai ya zo gare mu, to in Allah da magana fa ta riga ta ƙare a rayuwar mu.
To musamman a Aliyu Garba, abin da masu kallo da tare da saurare za su so su ƙara sani shine shi ya yanayin dafin yawunta yake?
To shi dafin ya Ai yaman kura da kake gani ya fice duk yanda kake tunani a rayuwarka.
Tunda ka yi mana maganar haƙwaran nata.
Yawun kura shi baka ji an ce kura ta sa yami ba? To in kura ta sa yami sai ta ci. Yanzu wannan yaron in ban da shiri da tambaya da yardar Allah, in yanda ta sa mai yami, wallahi tallahi minti 2 ba zai a hannun wannan bakin wannan kuran ba. Minti 2 wallahi ba zai a bakin wannan kuran ba ya mutu. Minti 2 wallahi ba zai ba. To don haka yanzu haka gashi kowa iya gani mun fito a cikin shiri na Maza Gumbar Dutse, mun nuna wa mutane yanda mukan iya aje naman ma kura ta ji. Yanzu na ba da labarin yanda muke shiga daji mu kama ta mu abubuwa. To kuma gashi ma a fili mun fito mun nuna gashi kurar, ga yaro ma mun ba ta To kuma wasu kan iya cewa a jejin ma sai ta cinye mu.
Gashi zahiri masu kallon mu sun gani tare da sauraron mu.
To yanzu gashi ma a magari ma mun zo mun aje mata jariri, mun nuna shi, mun nuna idon duniya, kuma Allah bai bawa wannan kurar iko ta taɓa wannan jaririn ba. Sannan kuma aka buɗe haƙwaranta aka ƙirga, Don haka idan muka gaya maka irin nasarorin da mukan iya samu a cikin daji da irin guraren da muka shiga na daji muka samu nasarori, don Allah ya yarda sai kai mamaki. Kuma in Allah da shiranmu na gaba da Zahraddeen Ja'oji za mu ba shi labarin cikin daji da yanda muke shiga da kuma wasu abubuwan. Sannan duba da haka, zuwa nan gaba ma muna ganin zan sa lokaci in gayyace shi mu shiga da shi cikin daji mu nuna wa duniya irin gwagwarmayar da muke akan harkar naman daji, ba shi kaɗai ba ma.
Insha Allahu, insha Allahu.
To kaga yanayi na rayuwa.
To na ga kamar misali wani abu da na ga shi abokin tafiyarka ya yi har ya lashi haƙwaranta, wanda yake idan misali wanda bashi da tambaya ko kuma shiri har yayi wannan lasar haƙwaran nata, me zai faru da shi?
A gaskiya in ya lasa, in bashi da maganin poison, sai ya samu matsala. Don haka mu in dai dafi ne ko poison ko wani abu, don Allah da in dai ka zo nan lissafi fa ya ƙare. In dai poison ne, dafi, ko aka ci abinci ko wani ya kama ka ko wani abu ya cije ka ko wani abu na rayuwa ko kuma cikin ka aka tunanin guba ne, to fa in dai ka zo gare mu fa lissafi fa ya riga ya ƙare. To don haka mu dukkan irin wani dafi za mu iya shan shi, mu iya cin shi, mu iya yin wasu abubuwa ba tare da ya yi mana wani abu ba. To wannan haka yake. Don ko yanzu idan kana gani zaka iya zuwa kai kanka mu ɗebo wannan dafi mu baka ka sha a take ko ba tare da ya maka wani abu ba. To amma duba da yanayin hanyar sama sai tsuntsu, mun san idan muka ce ka yi ba za ka sami time ɗin yin ba. To don haka wannan shine. Baya da haka kuma fa.
To alhamdulillah Garba, ina ganin kamar yadda musamman aka yi nuna wa masu kallon mu tare da sauraron mu haƙwaran ita kurar, za mu barta tunda akwai maciji da ka zo da shi, shi ma sai a nuna kuma sai mu ƙarƙare shirin.
To alhamdulillah. Allah ya rufa asiri. Daga ƙarshe ina wa jama'a fatan alkhairi, ina wa kuma al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya fatan alkhairi, ina wa MD na gidan wannan Rahama TV da Rahama Radio shi ma fatan alkhairi, sannan irin su da dai sauransu. Sannan kuma baya da haka ga su ɗan Na'inu, ga kuma Malam Jawun, ga kuma Nasara, ga kuma Ali. Don haka Ali, kafin in tafi ina buƙatar ka ɗan ba mu ƙaho domin a san cewa yawwa. Sannan kuma baya da haka bari mu tunda yaro ya ɗan ba mu ƙaho, bari mu ɗan jarraba wani abu wanda muka zo da shi kaɗan, sai mu ɗan yi duk abin da ya kamata a yi. To don haka yanzu masu sauraro suna kallon mu, za mu ci gaba da yin duk abin da ya dace a kai insha Allah. Yawwa, haka ga shi yaro iya ba mu ƙaho, kuma za mu ɗan nuna wasu abubuwa kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa. Malam Zahraddeen, kowa iya gani? To yanzu kamar tunda an riga an sa, kowa iya gani dai.
Wuƙar ce ma duk ƙarfinta kuma lauya ta wanda Akwai abin mamaki.
To don haka Kowa ya gani ko? To don haka baya da haka sannan ya yi maganar akwai maciji wanda na zo da shi a cikin wanda na kama shi, shi ma kuma zan fito da shi zan nuna wa duniya irin yanda aka yi na kama shi da kuma gurin da na je na kamo shi. To alhamdulillahi ga shi na sa yaro iya sunce shi, kuma shi ma za a nuna shi a idon duniya.
Wato ka ciri tuta ga Ali Garba, musamman a cikin mafarauta kana ɗaya daga cikin wanda duk sati sai ka zo mana da tsaraba ta maciji ko ta wani abu wanda masu kallon mu suna gani.
Ka gan shi ko? Ka gan shi ko?
To ga maciji nan an zo da sa.
In Allah Kamar wannan da kake gani.
Ba abin da zai yi.
Ba abin da zai yi. Ka gan shi?
Shi kuma wannan
Shi ma wannan jannawi ne wanda na samo shi a shi ma kuma na zo na riga na kamo shi. To alhamdulillah, to haka yake. Poison. Sa ya gaishe da ka gan shi kuma zai ba shi gaisuwa tunda mun ya maka gado ai ruwa zai ci Yanzu tunda ga Malam Zahraddeen ya dawo, shi ma sarkin dawa, Kuma ya dawo sarkin baka.
Ruwa zai ci shi.
Yawwa, don haka yanzu mun riga kamar yadda muka yi Abdulkadir Salisu Gwangwazo, shi ma mun mai da shi cikin wannan shiri.
Ga Fatima take
To shi ma ya zama mai dawa, tunda kamar yadda Ja'oji ya ce a nan zai rufe wannan shiri namu. To alhamdulillah, muna fatan alkhairi, kuma insha Allahu zuwa sati na gaba za a saurare mu, za a ji tattaunawar mu da kuma irin gwagwarmayar da muke a ciki. Alhamdulillah, muna wa kowa fatan alkhairi.
Ya bisa yadda aka samu lokaci, duk sati ake zo mana da masu kallo kuma gani, sai kuma insha Allahu za a gan mu tare da ci gaban wannan tattaunawa tare da muka sauraron wanda kuma insha Allahu sati mai zuwa, kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri tare da wasu tsarabobin da za mu gani saɓanin wanda muka gani a wannan makon. Wassalamu alaikum warahmatullahi.